أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقداره العظيم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'umma Annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan rana mai girma, Sayyidul Ayyami, ranar Juma'a. Allah ya sa duk wannan alkhairan wannan rana na Juma'a ya ainihin tattare shi, ya ba mu albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma ‘yan uwa, ina farin cikin sanar da ku wato ƙaruwa da ya same ni na haihuwa ɗa namiji a yau kenan. Ina fatan addu'an kirki daga bakunan mutane na kirki, insha Allahu. Kuma bayan haka, da yawa ‘yan uwa suna tambaya na, kwana biyu ba sa ga ina bidiyo a kan YouTube ina ɗaurawa. Ba na yin bidiyo, me ya faru ne? To akwai wato matsaloli ne sosai, wanda matsalolin in ka samu kamar irin malamai falakawa za su faɗa maka. Shi ne wannan lokaci gaskiya taurari ne da daman gaske ba su da kyau, suna ruju'i. Eh, suna ruju'i, haka dai malaman suke faɗa. To sau da yawa za ka ga wasu ayyukan, wasu jalaban ma, in ba jalabai masu mugun ƙarfi ba, to ba za ka ga sun tashi ma yanda kake so ba. Wasu dafa'ai ɗin ma sai ka yi, ka yi, ka ga kaman jifanka ake, ka ga kana harkokin kasuwanci, jari yana lalacewa, duk abin da ka sa gaba abubuwa suna ta lalacewa. To wallahi ya shafi ruju'in da taurari suke yi ne. Wajen taurari shidan nan da muke, guda bakwai nan, guda bakwai da muke da su manya, daga kan Shamsu har wato Zuhal, guda bakwai, to kusan baki ɗayansu ba su da lafiya, illa guda ɗaya ne, Uɗarid, shi ne wanda za a ce yanzu yana hubuɗi za a ce insha Allahu. To sauran, to ka ga a ciki akwai taurarin arziki, akwai na farin jini da dai sauransu. To duk ba su da lafiya. To sai ga irin wannan lokacin ka fito kana ba da sirri, mutane suna ta yi, baya yi, to sai ana ganin kaman ko matsalan kai ne ba ka ba da cikakken sirri ko da sauransu. To wannan lokacin ne. Amma duk da haka akwai sirrika da suke tashi, kuma ko ba ma sirrika da suke tashi ba, ƙarfin addu'o'i da dafa'i yana rage zafin abin, mun faɗa sosai. Wannan lokacin shi ne malamai suke cewa juyi uku mai wuyan gani. Eh, juyi uku mai wuyan gani, kamar yadda malamai suke faɗa, wai tun farin lockdown wannan juyin ya shigo. To amma da yake ba kowa ba ne ya san ilimummukan da sauransu, to sai ga tun lokacin ake fama da ibtila'i, matsaloli, kashe-kashe, damuwowi da sauransu. Juyi uku mai wuyan ganin nan, irin wannan yanayi ko waɗannan rashin lafiyan taurari, ruju'insu. Idan ya faru yanda suke a take gaba ɗayan nan, to sai bayan shekara 30 haka ya sake faruwa. Shi ya sa ake ce musu juyi uku mai wuyan gani. Da wahala ka ga mutumin da ya ga irin wannan lokaci sau uku a rayuwan shi. Wato 30 30 sau uku, shekara 90 kenan. To bayan haka, ba na zo cika ku da surutu ba ne, na ɗan faɗa muku ne dalilai. Sai kuma ga wani jalabi mai ƙarfin gaske, bi'iznillahi ta'ala, da nake so na bayar. Jalabi ne mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Jalabi ne mai ƙarfi kamar yadda na faɗa. Don kusan wato ana kiransa Ismullahil Azami wa huwa, wato wa huwa kun fayakunu ko sirrul kun fayakunu. Insha Allah, saboda ƙarfinsa. Sirri ne mai ƙarfi na jalabi mai girma. Don masana sirrika in suka ga na ba da wannan sirrin ma za su yi ta mamaki.
Eh, za su yi ta jin haushin ma me yasa na bayar da shi. Saboda sirri ne mai girman gaske. Sirri ne mai girman gaske. To yaya aikin yake? Shi ne ana aikin kaman a ce ana aikin a kullum za a yi aikin da har a samu kaman kwana 7 ko kuma ma kwana 12. Amma kullum a tabbatar an yi wuridan baki ɗaya. Yaya wuridan yake? Bayan gabatar da Miftahul Amali kuma za a iya farawa ranar Lahadi ko kuma a fara ranar Talata. Bayan kammalawa, bayan Miftahul Amali ana karanta ƙala bila, ƙala Babila, arwa bila, arwa Babila, sa'ada bila, sa'ada Babila, sadada bila, sadada Babila. Ana karanta shi ƙafa 66. Sannan kuma sai a karanta ɗaka jakabibu Allahu kun fayakunu. Ɗaka jakabibu Allahu kun fayakunu, shi kuma ƙafa 1000. Sannan kuma sai a karanta iza ja'a nasrullahi wal fatahu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sannan ƙafa 70 ake karanta shi. Sannan shi kuma wannan hatimi ana rubuta shi kamar yadda aka gan shi. Ana rubuta wannan hatimi, za ku ga tsakiyan ga addu'an da aka rubuta, Allahumma inni as'aluka malan masarufan inda nasa kulluhum ajma'ina kun fayakunu. Abin da aka rubuta a ciki kenan. To sai a yi layan shi kamar yadda ake ganin shi da sunayen da aka zagaye shi nan na Ajibli ya Israfilu, Ajibli ya Mika'ilu, Ajibli ya Azra'ilu, Ajibli ya Jibrilu. To haka za a rubuta su. Sai a yi laya a saka a cikin aljihu. Eh, a cikin aljihu ake sakawa. Idan aka saka su a cikin aljihu, aka sa layan a cikin aljihu, ka dawo ne? Idan aka sa layan a cikin aljihu, to ana samun bayan kammala aikin kenan na kwana 7 ko kuma ranar da aka fara, duka za ka iya. In kana da hali da ran da ka fara da kuma ran da ka gama duka za ka yi sadaka. Eh, shi ne za ka samu kaza fari, za ka samu wato zakara dai ba kaza ba, zakara fari da kuma tufafi fari da kuma goro fari guda 40 da kuma kuɗi gwargwadon abin da za ka iya, sai ka haɗa, ka samu dattijo haka sai ka ba shi sadaka. To sai kuma ka ci gaba da aikin ka. Son samu ma ran da za ka fara aikin kai wannan sadaka sai ka fara aikin. Eh, to wallahi za a yi mamaki na gaske bi'iznillahi ta'ala. Kada a yi wasa da wannan sirri insha Allahu. To anan za mu dakata. Kada a manta da mana sharing da liking. In kai baƙo ne a wannan channel namu, ka danna alamar subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin duk lokacin da muka ɗaura wani sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan kada a manta da zobuna da muke saidawa, muka haɗa su daga ingantattun asirai. Kada a manta da magunguna da muke saidawa kama na cututtuka ko maganin mata. Sannan muna sayar da turaruka na ayyukan almajirai daban-daban, sahihai ingantattu. Sannan muna ainihin wato saida sabulunmu na jalfu, sabulun mayu da iska, sabulun karya asiri ya shahara sosai. Mun sha faɗa muku, mun aika su wurare da dama, kuma duk inda aka aika shi an samu nasara akan matsalolin da aka karɓa daga na karya asiri, maganin iska, maganin mayu, kambun baka, a ijiye kaidin maƙiyi, kambun ido, duk wani nau'i na asiri, namijin dare ne, Da sauransu dai duka ana samun lafiya kuma an samu nasarori sosai. To sabulu ne muhimmi, almuhimmi, duk wanda ya shirya nema ko yake da buƙata to yana iya tuntuɓar mu insha Allahu ta'ala. Kuma an siya duk inda mutum yake muna aika masa shi bi'iznillahi ta'ala. Idan an tashi nema ana iya tuntuɓar mu akan namban wayar mu 08144698283 insha Allahu. Masha Allah.